Ba su yin ta dare tsakaninsu da Allah, sun sa 'yan tsaka tsakiya waɗanda suka ganin su a uwayen gidaje gare su, dole sai an bi ta tasu. Sai ga kawai mutu ya tashi tun da na ina ina Senegal, wasu kaza, wasu kaza. Sai shehi zai sai ce duk waɗanda annan gehen gaba ɗaya na karɓa musu ibada da suka yi, don haka na gafarta musu. Har ma wanda duk sun ka gani in ma ba shakku yayi ba, shi ma magafurun, an gafarta mai. Har ma wanda ya ga wanda aka gafarta ma, shi ma an gafarta mai. Sai ka ga mutum ya shiga cikin halin da ana faɗin shehu shehu ko wani abin da ya kama da shi. To wanda duk ya koma shina bautar Allah da irin wannan tsarin, to shi ma ya samu abin da kawalwal musulunci. Na biyu ya ce wa hadha naw'un min an-nawaqid al-awwal, shi ma wannan nau'i ne daga cikin wancan nau'i na farko wanda kawalwal musulunci. Wa inna ma yufradu wa yuj'alu naw'an mustaqillan, ya ce ana sanya shi ya zama nau'i mai cin gashin kansa, likasaratu wuqu'i, saboda yawan abkuwata, yana yawan maimaituwa. Qala Shaykhul Islam bin Taymiyyah rahimahullah yana cewa fi bayan al-ijma'u ala kufri muttakhidhil wasa'id, cewa bayani akan kafircin duk wanda ka cewa an zai bauta sai ya riƙe waɗanda su an masu gidaje, waɗanda sai sun karɓa sannan za su kai mu Allah, Allah shi karɓa. Yace to an yi ijma'i cewa duk malamai sun yi ijma'i cewa wanda duk ya zama haka ya kafirta. Yace man ja'ala al mala'ikata, duk wanda ya sanya wai mala'iku ma, wal anbiya, ko ya sanya annabawa, wasa'ida, su a yan tsaka tsakiya, ya da'uhum, su yaka kira, su yaka bauta, wa yas'aluhum, yana roƙon su, jalbal manafi, ya kawo musu, mala'ika ya jawo musu wani amfani, ko annabi ya kawo musu wani amfani, wasaddul faqat, ko taushi, talauci, in yana cikin talauci sai koma na neman, ko da mala'ika ka koma neman shi taushi ma hanyar wannan talauci ka zama mai arziki, ko kuma wani annabi. Ya ce wa tafrijil kurubat, ko kuran ya bakan ciki, duk bakin cikin da mutum ya shiga ya ga cewa a zai roki ko wani mala'ika ko annabi ko mishi kuran ya mai wannan, fa huwa kafirun fi ijma'il muslimin, ya zama kafiri, don duk ba su iya wannan aiki, ba aiki suna ba, arzutawa ba na mala'iku na ba, ba na annabawa na ba, bale duk wani mutumin kirki, talautarsuwa ba nasu na ba, wannan duk ya yi ƙarfin su. To neman su ga wani daga cikin halittun Allah, ya koyan uwa, duk wanda ya wannan musulunci sai ya walwale.